Kaman wani kambi ne akan matar sarki. Mu ƙasan nan da Allah ya mana arziki da shi, amma jillin abin ma mafi yawa ban maganinsa. Yanzu nan muka wuce ta gidan marigayi Shehu Ali Harazimi mai Ashafa, ni da shi ya bani wannan kissa. Ga kuma ga sayyidi kuma mai sunan babana muna tare, kaga shaidar abin kenan. Kuma a inda ibanu wannan kissa a Kabara ni gidan makaranta Magangara, an ji mun je saukar Ashafa, shi ma ya zo. To kan a fito sai yake cewa mutane ba su san Dala'ilu ba. Yake gaya mun fa, yace lokacin da Sarkin Dawaki Bello Ɗan Dago aka kai shi ƙasar Ghana kan al'amuran da suka shafi ilimin jarida, ilimin rediyo. To da isauka gidan da aka sauke shi, sai ya zama duk Asabar da Lahadi tun asuba zai ga mutane suna shiga gidan maƙocinsa, ba za su yanke da shiga da fita ba har a yi isha. To sai te nan dai akwai wani abu. To sai i sallama da mai gidan, ya je ce ni bako ne daga Najeriya na zo, to kuma na zo ne kan harkokin sha'anin jarida da sauransu. To amma na ga gidanka nan kullum duk Asabar da Lahadi ba yankewa da jama'a, me yake faruwa? Ya ce zuwa suke in musu istikhara. Ya ce to ni ma kai mun. Sai ce to ka dawo gobe. Kashe gari Lahadi sai ya dawo, sai ya ce abin da na gani a istikhararka shine ba za a daɗe ba za a turo da takarda daga Najeriya ka koma gida. Ɗaya kenan. Kuma za ka je ka shiga jirgin ruwa ka koma Najeriya, ana tafiya kurun jirgi zai ɓata, sai an daɗe sannan za ku dawo kan hanya. Sannan abu na biyu, in ka koma sarkin garinku zai maka yabo, zai girmama ka, sannan kuma zai baka wani gida ƙato, amma ɗaki ɗaya ne a gidan. Ya ce iya abin da istihararka ta nuna min kenan. Shikenan sai ce to na gode. Ya fita, ba a yi sati 2 ba ga takarda daga Najeriya, zaman Bello Ɗan Dago a Ghana ya ƙare, ya komo Najeriya. Da yake kaga ɗan boko ne, sai ya ɗau takarda ya rubuta, Allah gafarta malam, a cikin abu uku da ka gaya mun ɗaya ya tabbata, wassalam. Sai ya aika aka kai masa. Suka tafi, jirgin ya ɓatan kuwa, sai da suka tasan mahalaka sannan suka dawo. Kuma suka dawo, a cikin jirgin ya rubuta, Allah gafarta malam, abu uku da ka gaya mun na biyu ya tabbata, wassalam. Sai ya bayar a akwatin gidan waya ta jirgi, ya ce a kai wa malamin. Da aka dawo, ya dawo nan Kano, Sarkin Kano Alhaji Sarki Abdullahi sai ya sa aka yi masa kirari, aka yi masa yabo, aka ba shi lambar girma. Ice kuma yanzu masarauta ta baka gida. Ana kai shi gidan ya duba ya ga gidan nan ɗaki ɗaya ne tak a ciki. Sai ya rubuta, ya ɗau takarda, ce Allah gafarta malam, abubuwa uku da ka gaya min dukkaninsu sun faru, sai dai a ƙarshe ina roƙonka Allah gafarta malam, ka dubi girman Allah ka gaya min a ina wannan istikhara take, wassalam. Shikenan sai ya aika mar wasiƙa tun ta gidan waya ta tafi, ta je ta sadu da malami. Malami a bayan takarda ya rubuta, wannan istikhara tana nan a cikin Dala'ilul Khairati, malaman ƙasar ku gwanayen karanta Dala'ilu ne, ka tambaye su su nuna ma gurin, wassalam. A cikin wannan Dala'ilin Wannan istiharar take. Wani sirri ne yana nan, Shehu Jazuli ya faɗe shi. Idan ka karanta shi, duk wani abu da ita ho ka karanta shi, billahi lazi kamar fin Allah zai buɗe mashi. Abu ɗaya ba zai subuce ma ba. Ra'ayal aina Allah zai nuna ma abu kaza ne da kaza da kaza da kaza da kaza, bayanin abun yana nan a cikin sirrin salatin Annabi, a cikin Dala'il Khairati. To saboda haka yanzu gashi wannan, kaji wannan kisa yadda take, kuma a cikin Dala'ilu take. Ya ce ba a wajen Dala'ilu take ba, tana nan a ciki. Wani salati ne. A tambayi malam, a tambayi waɗanda suka lazumci Dala'ilu, wajen yana nan, za su iya nuna gurin. Saboda haka yanzu kamar kogi ne wanda ake ce a je a nutsa, a yi nutso a kamo babban kifi. To dan
An ce an gaya ma ko A inda
A ina? A iya ni bayanin nake kawowa, ni kisan nake kawowa yanzu da abin da aka gaya mun. To
Shehu dai da alama dai abin da kusa da shi.
A ba kusa da ni yake ba. To don haka wannan littafi, jama'a, wallahi sirrukan da suke cikinsa ba kaɗan ba ne. Yana daga sirrin Dala'ilu, Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu, ranar da iwa fati, a kan shimfiɗarsa ba abin da aka gani sai Dala'ilul Khairati, sai kuma Hikamu Ibn Ata'illai. Saboda haka wannan Dala'ilu sirrukan salatin Annabi ne a ciki. Saboda haka ya zamanto wajibi idan an zo hidimarsa a fuskanci Allah da ita, a fuskanci dama shi salatin Annabi kamar yadda aka sani, shi Dala'ilu babban sirrinsa, ai kaga shi al-Imamul Jazuli ya ce na zukuruha mahzufatal asanid. A ɗan saurara tukuna. Su salatan waɗanda aka karɓo ne daga shugaba. Ai za ka ji an ce fasalun fi kaifiyatis salati ala nabi sallallahu alaihi wasallama, ko? To wannan kaifiya, ai kaga ga baki ɗaya hadisai ne waɗanda aka rawaito su daga manzon Allah. To sannan sai kai da ka jin dahiyal madahuwati, bayan da i gama kawo dukkanin ruwayoyin da aka karɓo daga shugaba, to ina gamawa ba sai dahiya ba. Ai ka san dahiya ta Sayyidina Ali ce, ko? Kai da ka jin yadda aka zubo dahiyal madahuwati wa bari al masmukati wa jabbar al qulubi ala fidratiha shaqiyaha wa sa'idaha. To kai da ka jin wannan, ka san na baharu ne malam, ka san zancen rijalu ne. To Sayyidina Ali daga nan a cikinta idan ga kawo ruwayoyin salatai na su Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud da wasu ba'ari daga cikin sauran sahabbai da shashin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka kakkawo sigogin salatansu. Sannan kuma aka shiga ciki, shi ma idin ga faɗan nasa, idin ga faɗan nasa waɗanda Ubangiji ya kimsa masa. Kuma shi sirrin Dala'ilu, ai kaga da Allah ya ce ai masa salati da yawa, to shi wannan salati da yawan, ai Dala'ilu ya kunshe salati da yawa, ko? Domin dai yanzu ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ahlil jannati wa ahlin nari, ai da yawa, ko? Ko ba haka ba? To sai ya dawo ya ce kuma Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada anfasihim wa alfazihim wa alhazihim, ko? Allah kai wa Annabi salati adadin numfashin halitta da adadin maganarsu, harafan da suka faɗa, da adadin ƙiftawa idonsu. Kuma ba sau ɗaya ba, min yau mahalakatar duniya, kaji fa, ila yawmul qiyamati.
Kuma to kuma wani abun mamaki malam, kafa ka ɗauka wannan tunda ai Allah kace ko, to kana faɗar haka wallahi tallahi ubangiji ya gama jiran ka yake ka ƙara faɗar wani, ka ce adada ramlis sahara wal kifari, adadin yashin farko da ƙarshe. Malam, yanzu yashi kwano, rabin kwano ma nawa ne a ciki? Eh.
Iya na tafin hannu.
Eh, to tafin hannu ma ba zai irgu ba. Eh, ya ce kuma adada ma yaktalifu bihi lailu wannan haru. To kuma kowane salati a nan akwai kususiyar sirrin da ake amfani da shi. A cikin dala'ilu akwai sirrin ijadi fa a ciki, shine sirrin rushewa da ginawa, da abin da za ka ji 'yan boko suna cewa zai iya yiwuwa a samu haka. To a dala'ilu duk su da Shehu Imamul Jazuli a sararen da zuba a cikin dala'ilu ba na wasa ba ne. Bayan a sararai na samun kusanci da shugaba da idinga yin salatin nan yana yi, sai da ta kai yana cikin rubutun sai waridi ya kafe zuciyarsa, ya faɗi ya suma, ya rasa wai shin yanzu nan me zan ƙara rubutawa a gaba. Sanda ije cikin siraju ufiƙika a karama halƙika kenan ko wasu siraju ufiƙika, zuciyarsa ta kai wani gwafa, ya tsaya cak, sai hali ya ɗebe shi. Kaga an ce yana farkawa sai ya ga an rubuta fahuwa sayyidul awwalina wal akhirina. Yasa kaga masu rubuta shi ai da ja ake rubuta shi ko? To ba na Jazuli bane wannan. An ce cikamakin annabawa ne i buga masa wannan hatimin, ya rubuta masa fahuwa sayyidul awwalina wal akhirin. Yana tashi sai ci gaba, wa afdalul awwalina wal akhirina alaihi afdalu salatul musallina wa ɗaya bi zikirin zakirin. Sai ci gaba, yi ike yi yi ike, wa afdalu salawatin lahi wa kaza kaza kaza. Yana tafa, ina tafa, yana tafi. Bayan ya shiga ya zo na biyu zahidi. Malam, can can sai da aka kai da ya ga zatin annabi a gabansa. A nan ya kuma shiɗewa, ya kai mukamin dalilin da la'ilu fa sai da ya samu alfatahul akbar, abinda waliyai suke nema su samu. Ya zama ya ga annabi ya ƙazatan lama naman, sai hali ya kuma ɗibansa, sahibul husni wal jamali wal bahajati wal kamali wal baha'i wal nuri, abin da ya gani kenan mala, wal wuldani wal huri wal gurafi wal kusuri wal lisanin shakur. Yana yi, yana yi, yana yi, yana yi. An ce sai fai dinga jin hatifi a sama kuma. To kayi wa masoyinmu, ina namu yake? Wancan na ya fada kuma ya zalmanin lazi la yukafam tunanuhu wa daulin lazi la yujaza in amuhu wa isanuhu. To wannan bawan Allah fa, saboda sirrin da isamu a dala'ilin nan, sai da a shekara 77 aka tona kabarinsa, aka ɗauko shi kamar yanzu aka sa shi a ciki. To duk mai karanta dala'ilu kuma sirrin da zai samu kenan. Kana karanta dala'ilu, yadda aka sa ka a kabarinka haka za ka zauna, ba za ka ƙasa ba ta ci ma naman jikinka ba, inda kai lazim mai lazimin karanta dala'ilu ne. Yasa shedan sai ya zo da igiyoyi ana ta sage gwiwan masu salatin annabi. To amma yanzu ka duba wannan tawaga, kai da ganin wannan kasan ashe mutanen annabi suna nan, lamarin annabi yana nan, ba abin da zai taɓa wannan. Wannan halara ce sai wanda aka zaɓa. Yasa ka ji nan gashi yanzu a karanta fa'iza ajaba fa za ka ga ya tulmuna. Eh, dama neman ansawar ake yi. To saboda haka lallai akwai ƙarfin ƙwarara gwiwa a gare mu, mu riƙe salatin annabi. A jiya babu abin da ifi salatin annabi, ballantana yau kuma, balle yau zamanin da fitina bata mamaye duniya ba, Ba wata wasila ta sado da Allah sai salatin Annabi. To yau ya kuma yau muke ciki? Yanzu yau duniya ta zama rana, in fa ba shugaba ka kusanta ba. Da abin da ka shiga yau, zamani ya shiga ya lalata shi. Inda zamani ya kasa dosowa sai halarar shugaba. Nan yau ɗin nan ka je, za a buɗe ma ƙofa sai ka shiga. Sirrika za ka samu ba iyaka, albarka za ka samu ba iyaka. Ka nufi annabin da gaskiya ba da wasa ba, saboda shi shugaba sirrin Allah ne. Shi da kaga ya zo, Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. To shi dutsen guga arziki ne na Allah. Talauci, kana halara annabi, na ruwanka da shi? Kana tare da shugaba, ina zuwan zuciyarka da tunanin wani da wani? Kana da dala'ilu, kana da wannan littafin, wani abu ya dame ka? Wallahi tallahi sai dai in ba shi kake dubawa ba. Amma in dai ka samu sirrin wannan littafi dala'ilu, to billahi lazi Allah ya sallame ka. Albarka ta zahiri da ta baɗini ka same ta. Ba wani zancen wani, ina zancen wani abu bayan ka jingina da babban bango? Ba abin da babu a cikin wannan littafin Dala'ilu. Shugaba ba wasa ba ne. Shugaba duk komai a gurinsa Allah ya tare shi, gurinsa Allah ya tare komai. Isa ba ƙaramin abu Allah ya ajiye mu a kansa ba. Allah ya sa ka kana yi wa manzon Allah hidima, zuciyarka ba hayaniya a ciki, to da arziki ka same shi, ka same shi. Saboda haka muna roƙon Ubangiji Allah ya ƙara mana soyayya, Allah ya ƙara mana muhabba, Allah ya ƙara mana san shugaba. Wannan halara Allah ya ƙara mata albarka. Waɗanda duk ka gani sun zo suna wannan aiki, gaskiya Ubangiji ya zaɓe su. Duk wanda izo wannan lamari, to ina gani ya shiga cikin inayar Allah. Nan fa babu komai fa sai ƙauna annabi ce ta haɗa kowa a nan gurin. Ba wani abu. Tun da muka doso nake jin Malashir yana ina rero salatin hidimar yaban manzan Allah. Shi kuma shugaba Muhammadu, sai an tashi kiyama, waɗanda ba suka yi wasa da shi, waɗanda suka yi wasa da lamarinsa a duniya, kan a yanke musu hukunci ma sa yanke wa kansu, tunda ai za su gan shi ya fito akan almaqamul mahmud, ko ba haka ba? A nan fatahajjar bihi nafilatan laka asa an yabi a saka rabbuka muqamin. Toran nan da a cikin dala'ilu zaka ji ana ya gabi duhu fihi al-awwaluna wal, to a ran nan waɗanda su ba su san shi ba za su yi kuka, za su san ko shi waye. Wanda za su ce ku kun wuce gona da iri a kansa, za su gane ashe gonan ma ba taba gani ba. Wannan gona ta Allah ce, shugaba na Allah ne, rasulun minallahi da tulu suhufan mudahara. Babu wasa a lamarinsa, shi ba mahallin jayayya ba ne. Ka ja in ja a kansa babu. Wannan halara ce ta ƙarshe. Ya man ya ƙoma maƙamal hamdi munfaridan lil wahidil fardi lam yulad wa lam yalid. To da haka wanda Allah ya bashi shi, ya bashi komai. Wallahi in Allah yana so ya talauta mutum, zai kwashe masa ganin zatin annabi. Shi kenan ya talauta shi, talaucin da ba zai kare ba. In yana nufin ya girmama ka, sai ya sada ka da annabi, sai ya sada ka da annabi. Shikenan in ya sada ka da shi, komai ya yiwu, komai ya yiwu. Allah mun gode maka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jama'a, an ji abin da Malami Ashba ya faɗa.